Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna.
Sule, abin da nake nuna maka har kullum, har kullum shine yarinyar nan ban so ta ji wannan labari ba. Saboda ita dama burinta ta tona maka asiri. Yanzu gidan da tafi zuwa za ta gaya mamanta, asiri ya tono. Ba za ta rufa maka asiri ba. Shi sa nake gaya maka muhimmancin uwa. Uwa duk taban da ke jikin ɗanta ta san da shi. Idan ɗanta ya ji ciwo, ƙoƙari take ta nemi magani ta sa masa ta lulluɓe gurin. Saboda kar wani ma ya ji ya gani.
Aika aika ka aikata ma, in baka aikata ba za a biyo ka gidanka. Albishirinka Suleiman, wallahi tun daga zamanin Zara da ka rinka bibiyanta, wallahi ka sa min a rai, na san ko me aka ce zaka iya yi da mata zaka yi.
Ai dama an faɗa min an ce wannan magana taki na Zara ba zai taɓa fita ba. Wato ni abin da yake ban mamaki da mata, wai daga an yi muku kuskure ɗaya ko kuka riƙi wani mijinku da kuskure ɗaya, to fa duk ranar da aka dawo za a mai da magana. Wannan magana sai kun dawo da shi kullum kun nuna wa mutane akan yana ka taɓa yin kaza, ka taɓa yin yanzu in ba yafiya ki sai in ƙyale ki, abu nawa kika yi minki? Inda ana tashin tashina in ce kin yi min nema yadda kike ta faɗi, da za a zauna lafiya ne?
Gajiya kika kika dawo? Dan na ga dai mu ba mu tura kowa ba, ban aiki kowa ba, ba wanda muka tura je bikonki. Kawai gajiya kika kika taso salin salin kika kamo hanya kika dawo? Eh, ba za ma ki jira har a je bikon naki ba, har kin gaji kwanaki nawa da tafiya. Da kika je kika gama yawon barbada tonan asiri kika tona asili asiri. Shine bayan kin gama tonan asiri shine kika kamo hanya kika dawo bayan kin gama tona shi a gari.
Ai kamata ya ki kira ta a waya ki gaya mata, ba wai ki ba da saƙo ba.
To me zan tsaya kiranta bayan kuma ina da 'yar aiki?
Ni ce yar aikanki? Ke har kin isa ki ce min ni yar aikanki? Ke bari ki ji in gaya miki, shigowa gidan nan da kike nake miki shiru shiru nake ƙyale ki. Ba wai tsoron ki nake ji ba, albarkaci kike ji.
To ki hana ni shigowa mana. Wani da ya sa ki dinga bari na ina shigowa? Kuma da kike faman maganan ki, ni ai ke ba sa'a yi ta bace. Da mijinki zan yi ko kuma da surukarki.
Aika aika ka aikata ma, in baka aikata ba za a biyo ka gidanka. Albishirinka Suleiman, wallahi tun daga zamanin Zara da ka rinka bibiyanta, wallahi ka sa min a rai, na san ko me aka ce zaka iya yi da mata zaka yi.
Ai dama an faɗa min an ce wannan magana taki na Zara ba zai taɓa fita ba. Wato ni abin da yake ban mamaki da mata, wai daga an yi muku kuskure ɗaya ko kuka riƙi wani mijinku da kuskure ɗaya, to fa duk ranar da aka dawo za a mai da magana. Wannan magana sai kun dawo da shi kullum kun nuna wa mutane akan yana ka taɓa yin kaza, ka taɓa yin yanzu in ba yafiya ki sai in ƙyale ki, abu nawa kika yi minki? Inda ana tashin tashina in ce kin yi min nema yadda kike ta faɗi, da za a zauna lafiya ne?
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Salamu alaikum. Mutanen gidan kuma ba sa nan. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, waye? Ke? Me kika zo yi?
Ni ba gurinka na zo ba.
To wajen wa kika zo?
Wajen inna.
Wajen inna. In kira ta? To ina zuwa, jira ni. Ke. Ba dama na ja miki kunne na ce ki daina zuwa gidan nan ba? Ban ja miki kunne na ce kar ki ƙara zuwa gidan nan ba? Na fahimci hukunci kike so ne miki. To yanzu abin da na shirya, tunda ke ba mutunci gare ki ba, ke baki san arziki ba, duk haƙuri da nake ƙoƙarin yi in ga ba mu samu matsala na tozarta ki ko na ci miki mutunci a matsayin ki na ƙaramar yarinya ba kya ganewa. To wallahi kin kai ni bango. Ba za ki faɗa min gaskiya ba sai na soka miki wukan nan? Ki faɗa min wace ce ta sa ki ki zo ki yi min wannan aika aikan. Ina faɗa miki ne, zan soke ki ta ƙasa wallahi.
Suwaiba ce.
Wace Suwaibar?
Suwaiba ƙanwarka.
Suwaiba ƙanwata ita ta sa ki? Ki faɗa min gaskiya fa. Kar ki kulla wa ƙanwata sharri.
Suwaiba ce wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke in kika sa ƙanwata a cikin maganar nan sai
Na kai kai kai. Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Subhanallahi. Sule. Habba, Sule, me ya faru? Na Na cikin ambaci Suwaiba.
Ki tashi ki wa inna, tashi. Tashi.
Wallahi su Suwaiba ce, duk wani abin da na zo gidan nan na faɗa Suwaiba ce ta biya ni kuɗi ta ce in zo na faɗa.
Yanzu duk wannan shirin da kuka ƙara wa Sule, kuka kala ma Sule, ashe duk shari ne? Kai, ba ku imani ba. Ba ku ji tausayin shi ba, kun ɗauki alhakin shi da yawa. Yanzu Suwaiba da take ɗan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya, shi ta iya ƙulla wannan mummunan shari? Mummunan shari? Ke ashe za a iya bi Suwaiba har kuɗi gare ta? Nawa ta baki har kika yi wannan aika aika? Eh? Kika yi tsilla tsilla na marasa gaskiya kika tubure akan maganar nan haka take, baki kyauta ba. Ke ma baki kyauta ba. Me ya faru ta kullo wannan shirin haka?
Wai cewa ta ce wai in zo in masa sharri ne saboda mu fitar da matarsa daga cikin gida.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi.
Kai, Suwaiba bata kyauta ba.
Wato abin da kuke aikatawa kenan da ke da Suwaiba ko?
Gaskiya ba ku kyauta ba.
Rashin mutuncin da kuka yi min ke da Suwaiba.
Zan da Suwaiba.
Ke da Suwaiba ko? Na san na san me zai.
Kai jama'a, kai jama'a.
Na san In na kiran aboki na DPO nan zan yi na anguwan nan.
Wai me za ka yi?
Ya zo ya ɗaukan min yarinyar nan ya je ya mata hukunci gaba idan aka ce ta zo irin gida irin nawa ta irin wannan rashin arzikin ba za ta kuma ƙara yi ba.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji. Yanzu kai dan baka da hankali, kawai sai ka kira 'yan sanda. Baka tunanin idan aka ki ɗauko wannan sai an ɗauko Suwaiba, kuma har prison sai sun yi, saboda wannan mummunan magana ce fa. Mummunan shari ne. Kuma wannan guda nawa take ta yi amfani da ƙwaƙwalwar wannan yarinya saboda ta samu biyan buƙata saboda wani dalilanta ya sa ta yi haka. Wannan guda nawa take, Suwaiba fa ta girma wannan.
Na babu maganar prison. Zan yi wa DPO magana, so nake ya ja musu kunne yadda nan gaba ba su ƙara aikata wannan abin ba. A kirawo iyayen yarinyar nan a mun iyaka da ita. Ita kuma so ba a ja mata kunne a station. Kin ga ai shikenan.
To gani kai ni. Ai ba sai sha ka sha wahala ka je ka ɗauko an ɗauko Suwaiba ba. Gani a kusa da kai, kuma idan haka kake ji da rashin gaskiya to bari ka ji. Duk makasudin abin da ya faru yanzu wanda ya janyo wannan yarinya ce da an magana ta ɗora juyo ki kalle ni sosai kake kika wani ɗona hanci ni za ki kalla mara kunya duk ita ta janyo. Da ta ji haɗa kai da Suwaiba sun zauna lafiya lau haka ba zai faru ba. Ba dama yarinyar nan ta zo gidan ɗan uwanta ta so girma girma ito sabbate ta zo gidan ɗan uwanta ta ce ta zo ta huta kwana biyu sai kun takura wa rayuwarta. Ba dama ta sake a gurinta, ba dama ta sake a gurinka. Idan ta faɗi magana ba zai ba in abu duk abin da kuke wa Suwaiba ina fasa ne. Ina fasa na kauda ido nake yi so Sule. Kauda ido nake yi Sule. Yanzu ke baki kyauta ba. Ki kiyaye, wallahi ki kiyaye. Kar a kuma sa kiki wannan aika aika ba ma akan shi ba ko akan waye. Ina ganin ki mutum mai kirki ashe banza ce ke?
Inna, ni yanzu alfarmar da nake so dan Allah dan Annabi ke min inna. Kin ga duk irin abubuwan da yaran nan suka sani. Ki bari a kai su station, ba za a tafi maganan kotu ba. 'Yan sanda sun san yadda za su yi musu horon da ita da Suwaiba da nan gaba ba su aikata irin wannan abun wani ba ma.
Duka kake so a je a yi musu a police station? Saboda wannan laifin da suka yi kuma suka gane kuransu, ita Suwaiban ba na ce zan same ta mata magana ba, wannan kuma guda nawa take ta ƙuruciya.
Hala fice. Fice.
Sha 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 banza. A'a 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 a'a, kalle ni nan. Kar ki karya musu yarinya.
Ke abin da kike yi ba a yi miki komai ba. Rashin kunya yanzu a gabana kike karata kike dona hanci ga mijinki a tsaye amma bai ce miki komai ba kina tata rashin arziki. Ƴata ba dama ta sake, to ƴata za ta ci gaba da sakewa ta zo na gida za mu saka faɗa yawan do da ke zan ga rashin kunyarki zan gani na haifi Sule ko ke ce. Marasa mutunci kai kuma an magana matarka yanzu matarka duk laifin da take aikata baka taɓa kumburi kana tunƙawo ba sai yanzu dan soyayya ba ta yi dan laifi na kuskure na kuruciya shine duka kake ta wannan cika kana ta koloko.
Wallahi sai na ji har gidan Suwaiba ne mata ɗan banzan duka akan abin da ta yi.
Na ce ni za ni, ai ban ce ka je ba. Ko zuwan da zan yi nawa bai fi ba, ko naka ne fi nawa in ji labari. To ka in kuskura in ji ka je gidan Suwaiba. Ni za ni da kaina zan je in same ta za mu yi magana zan ji dalilin sa ga mata ka mai mummunan laifi. Ba dole ta yi abin da ta ga dama ba Sule. Eh? Ga matarka ita ce shaidaniya. In ban da shaidaniya yarinya ba dama ta shigo gidan ko zuwa ta gaishe ka sai a riƙa mata far a mata keke da keke ba ta da izini da gidan dan uwanta ba dole ta yi abin da ta ga dama ba. Banda shashashen matarka ta ki ku zauna lafiya lau.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Haba sweetheart, ina ta maka magana tun a ciki, ina ta maka magana ka ki juya aka kalle ni.
Dan Allah, me kike so? Abin da kika yi ne ya dawo miki. Me yasa yanzu ke kike son na miki abin da ke kika gaza yi min a baya? Me yasa kike son ni yanzu in miki abin da ke kika gagare yi mini a baya duk irin roƙo da na yi miki kika kasa fahimtar abin da nake?
Haba dan Allah sweetheart, kowace mace ce aka ce mata mijinta na tarayya da wata a waje dole hankalinta ya tashi ta yi kishi. Kuma ina son ka, ina kishin ka, dole hankali na ya tashi in yi ta abubuwa ba ma san na yi ba. Ka yi haƙuri ka yafe mun ni duk abin da na yi a cikin rashin sani ne amma yanzu ba na gane gaskiya ba sai ka yi haƙuri.
Yanzu ke ba kishi ne ya jawo duk kika yi wa'annan abubuwan ba? Kishi ne ya sa ki na nemi ki rufa min asiri, kika nuna ke ba za ki rufa min ba, kika nuna min a nan a tankar kaf a duniyan nan ba ni da wata alfarma da zan roƙa sanda nake da buƙatan ki tallafa min sanda asiri na yake neman ya tonu a duniya na nemi ki taimaka ki rufa min asiri kika ki. Sai yanzu ne kuma bayan an zo an gane abin nan ba ni da laifi sannan yanzu ke kike son ki dawo ni kuma ne miki abin da kike ga zai min shi a baya.
Haba dan Allah sweetheart, Allah ma muna mishi laifi kuma yakan yafe mana.
Shin menene amfanin matar da kuke rayuwa da ita da ba za ta iya gane akwai abin da za ka iya aikatawa akwai abin da ba za ka iya aikatawa ba? Ina amfanin rayuwa da mata da idan ma abu ya zo ya faru maimakon ta yi ƙoƙarin ta rufe wa mijinta baya za ta je ta tallata shi a duniya ta nuna mutumin banza ne. Wannan kina ganin shine kishi a wajenki?
Zuciya ba ta da ƙashi.
To, tunda kishi ne zuciyarki babu ƙashi yasa ke kika yi haka. Yanzu ni sau kike zuciyar na yayi ƙashi na yafe miki kuskure da kika yi min a san da ke ma na roƙi ki yi min kika gaza yi min saboda zuciyarki babu ƙashi? To it's not possible. Ki gane you cannot eat your cake and have it back kamar yadda Turawa suke cewa. Ba zai yiwu ba. Ƙarshen alawa ƙasa idan ka kuskure ya zube a gurin ko ka haƙura ka ƙyale shi ko ka zauna a gurin kai ta kuka. It's your own business wannan. Amma ni yanzu da yake da buƙatar ne miki abin da zan yi miki. Dan Allah Saratu, you should just forget it. Kin yi abin da kike so a lokacin da kike ganin ya dace, ni ma ki bar ni abin da ya dace a lokacin da na ga ya dace.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri sweetheart. Wallahi kishi ne ya sa ni yanzu ko me za a ce min kai wallahi ba zan taɓa yadda ba saboda na yarda da kai mutumin kirki ne.
Saratu bari ki ji. Ai ni yanzu ba wani abu ba ne na tashin hankali. Tunda na roƙi ki yi min kika gaza. Kuma kika zo da naki wasu conditions ɗin sanda kika dawo gidan nan da malam ya ce ki dawo. Ba dan malam mutumin kirki ba ne, da wasu ire-iren wasu mutane ne, da tuni yanzu an ma je maganar station ake yi na sake ki. To amma da yake malam yana da fahimta da gane abubuwa, ya haƙura, ya yi mun uzuri, ya kuma fahimce ni ya koro ki gida. To wannan fa yanzu albarkacin malam kike ci 100%. Yanzu haka da kike ganin ki a tsaye a gidana kina zaune, alfarman malam kike ci. Ya yi min shi sanda nake da buƙatar a rufa min asiri. Kuma ni fa ba wani abu na ce ba. Ki gane Saratu, Ubangiji ma ya ce idan aka maka abu, in aka yi maka abu, ka rama daidai abin da aka yi maka. In ka ɗara shine ka yi laifi, zai maka hukunci. Amma mutuƙa in za ka rama daidai da abin da aka yi maka, shi fa musulunci bai da laifi. Kin gane ai? Kuma magana da kike yi na ƙauracewa, ai ba sabon abu ba ne a musulunci. Ai idan mace ta yi wa miji ba daidai ba ya ƙaurace mata, ba laifi yayi ba. Saboda haka kawai hukunci nake miki daidai da abin da kika yi. Kuma ki sani for your own wannan. Kin san kin bani condition guda huɗu ko da kika da gidan nan? Kin ce babu ruwa, babu ke ba dafa min abinci, babu ke babu bani kulawa irin yadda mata ta bayar. In fact kin ma ce min in yi harkar gabana ki harkar gabanki, kina ma nuna min akan ke fa daidai kike da wacce take zaman kanta a gidan nan. Kin zo ne kawai ki zauna ki bi umarnin malam ba don ki min biyayya ba. Saratu, kin san abu na uku da kika faɗa min shine sai dai in je in nemi wata ta dafa min abinci ko ta yi min wani abu na rayuwa, amma ke kar ma na yi tunanin akwai abin da kika zo za ki yi min. To kin ga iya wa'annan abubuwan mu su na ɗebo na aro a wajenki, yanzu shi zan miki applying nima. Kin ga babu ruwanki da ni, ki rayuwarki ne tawa. Abinci zan riga ci a waje, ki dafa naki ki ci iya cikin ki. Wannan shine tsarin da na ɗauko yanzu za mu yi tsakanina ni da ke.
Haba dan Allah sweetheart. In ka ce haka za ka yi, kamar an kauce wa addinin musulunci ne. Duk namijin da ya nisanci matarsa, yana nufin babu aure, ya sake ta kenan.
Ai ƙauracewa mace dan ta yi maka kuskure ba musulmi ba haramu ba ne a musulunci. Yana da usulansa shi ma. Kin yi min ne a san da nake da bukatun ki rufa min asiri, kika ce a ba ki rufa ba. Na ji haushi. Yanzu kika dawo aka gane maganan nan ne ba ni da laifi. Kika dawo kike ban haƙuri, nace ni ma ba zan haƙura ba sai na rama daidai da abin da kika yi min. In na ɗara da yadda kika yi min ne Allah zai kama ni da laifi, amma duk abin da kika yi min ai shi yanzu zan miki apply. Ba zan ƙara miki komai akai ba, Saratu.
Kar ka manta Allah ma fa mukan mishi laifi kuma ya yafe mana. Balle mu 'yan adam, kai haƙuri ka yafe mun. Ni yanzu ko wani ne zai zo ya faɗa min abu, wallahi ba zan yadda ba. Na gane gaskiya.
Saratu, Me yasa kike dawo da magana baya ne? Allah nan fa shi ya ce in an maka abu in ba za ka iya haƙuri ba ka rama daidai da abin da aka yi maka. In ka ɗara ne kuma shi da yake adali ne sai maka hukunci ya ce a'a ai iya nan aka yi maka, kai ka ƙara to ba kai adalci ba, bari in maka hukunci. Ni kuma ne miki alƙawari insha Allahu Saratu zan miki daidai da abin da kika yi. Ba zan ƙara komai ba, saboda haka da Allah karki dame ni. Ban ga makulli na ba, bari in je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sweetheart, don Allah ka saurare ni.
Dan Allah ki banni mana. Kina son yanzu mu ƙara ɓata ni? To ki banni fita. In na je na dawo mai magana. Ana jira na, meeting zan yi. Sara, ba na son irin wannan.
Allah ya ba da sa'a. Amma Allah ya isa tsakanina da yarinyar nan. Ni da aka zo aka gaya min magana, ban tsaya na yi tunani ba, gaskiya ne ko ƙarya ne, gashi yanzu ne ta jaza min bala'i. Da zan ga yarinyar nan sai na mata dukan mutuwa wallahi.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Assalamu alaikum. Sweetheart. Sannu da hutawa. Daman na ga kana zaune ne, na san kana mugun son juice, shi ne nace bari in haɗa in kawo maka.
Bashi, yanzu na dawo daga restaurant. Na ci abinci na kuma sha lemon nan sosai ya cika min ciki ma.
Haba sweetheart, juice ɗin da kake so ne fa, kuma na haɗa na kawo maka ka ce min a ƙoshe kake.
Saratu, na ce miki na je restaurant na sha na ƙoshi ya cika min ciki. Na fa san duk abu dalili da yasa ke wannan abin. Kina wannan abin ne duka saboda in manta da abin da kika yi min. You should forget it. Saratu, ba zai yiwu ki min abin da kika ga dama wai ki zo kina ta lallami na sai na yadda ba. Sanda na roƙe ki, sanda ni ma na yi miki duk abin da zan miki ki gane ba ni da laifi akan abin nan. Kin ƙi ki mun uzuri. Yanzu ni kike son miki uzuri?
A sweetheart, kowane horo Ka min shi, amma ban da ƙin cin abinci na ko kuma ka ƙi shan lemon da na haɗa maka.
Saratu, duk hukuncin da na yi miki, abin da ke kika yi min ne, ban ƙara ko ɗaya a kai ba. Kin daina dafa min abinci a gidan nan. Kin daina yi min abin da nake so. Kin daina bani kulawa a matsayinki na matata. Kin ce ba za ki taɓa yi min wannan biyayyan ba, kin ma dawo gidana ne saboda umarnin malam. Ni ma kuma da kika dawo aka gane gaskiya na ce to na daina shan ruwanki, na daina cin abincinki, na daina duk wani abu da ya kamata in yi na kyautata, ni ma na janye kamar yadda kika janye. Har sai na huce daga baƙin ciki da takaicin abin da kika yi min kafin na dawo na karɓo wa'annan abubuwan da duk kike son ki yi min.
Ba haka nake nufi ba. Kuma ko da na yi ta wannan abu lokacin ban gane gaskiya ba. Ko inna ai ta yarda da maganan yarinyar, shi yasa ni ma na tafi gidanmu.
Ni ma ai saboda an gane gaskiya ne nake miki hukuncin yanzu, Saratu. Ai vice versa, yadda kika yi min ai shi nake miki. Hukuncin da kika yi min sanda nake roƙa ina gwiwoyina ina kan gwiwoyina ina roƙa ki ki gafarta min. Ki ƙoƙari ki gane ba laifina ba ne, ki fahimce ni. Kika ƙi, kika ƙeƙashe ƙasa, kika ce ke ba ke daba dama halina ne, na ma shayi na yi da ƙawarki Zara. Sai yanzu ne bayan an gane gaskiya ina da gaskiya shine yanzu kike so ki zo ki lallame ni, ki nuna min kamar ke baki aikata komai ba. Ki zo kina wani sanyin murya ki ce za ki kamo, ba zan sha ba.
To kai haƙuri, in maganan malam kake yi, ni zan koma in mai bayanin in gaya mishi gaskiyan al'amarin.
Ai dama malam bai fushi ba. Ki faɗa malam gaskiya ko ki faɗa da na kira shi ne masa bayani ya yarda da ni a lokacin da nake da buƙatar ya yarda da ni. Saboda haka ai ke ce baki yadda ba a matsayinki na matata wacce ya kamata idan asiri na zai toni ke za ki rufe min baya, ke za ki nuna wa duniya akan ban aikata ba na ji daɗi, sannan ke kika tona min asiri. Ku wai sai kishi sa ku kurga hauka, ku ɗauka wai kishi ne. Yaya kina matata ke da ya kamata ki rufa min asiri sanda nake neman a rufa min? Kika watsa min ƙasa ido, kika ƙeƙashe ƙaya, kika ɗauki mayafi kika ce sai kin tafi gida. Na san adadin mutanen da ma kika faɗa wannan abin da ya faru. Tukunna kuma yanzu kawai an gane gaskiya sai in yafe miki saboda yafiya shine mai sauƙi ga gajeren katanga da idan kika yi masa abu kawai kika zo ɗaniya zaki kyawu. Da Allah ki manta da wannan magana.
To in baka yafe min ba wa zai yafe min? Matarka ce ni, kai haƙuri ka sha jus ɗin nan ko zai sanyaya maka.
Ba zan sha ba. Kin ga Saratu, tsaye ki ji. Idan fa matar mutum ba ta rufe mashi asiri ba, babu fa wacce ta rufe masa asiri a duniya. Ku abin da kuka kasa ganewa wai kishi sai ya sa ku ku tona wa mijinku asiri sanda wani matsala ya dan faru a tsakaninku. Bayan ba ku ba shi da mutumin da ya kamata ya rufe wa asiri face ni. Idan kika je kika ce na aikata wani abu, ai abin gori ne a kanki. Duba la'i Saratu, ko mun rabu cewa za a yi tsohon mijinta ai ya taɓa yin kaza ya sa suka rabu. Me abin burgewa a ciki? Me abin wayewa a ciki? Kin zo kin tona mijinki asiri, ai kun rabu da shi, daga baya ana ƙara jifarki da magana.
Haƙuri sweetheart, gashi ka sha zuciyanka
Na gaya miki, na ce miki ni na riga na sha, ni a ƙoshe nake. Ki ajiye, zan sha anjima idan na ɗan saki ina ɗan kallo. Can anjima na buƙata zan sha, amma yanzu ni ba zan sha ba yanzu. Saratu, kuma ke kika ce fa in yi harka ta ki harkar ki. Na gaya miki abin da kike so shi na dawo zan yi applying. Ki je ki ci gaba da sabga ki, in ci gaba da sabga na.
To ai wannan kafin a gane gaskiya ne. Kuma yanzu tunda
Bayan an gane gaskiya ai shi yasa nake miki hukuncin. Ha, dama ai da aka gane ba ni na aikata ba, ai shine yanzu nake miki hukuncin. Ina rama abin da kika yi min ne a baya. Ke ma san da baki tabbatar ba ai kika yi min hukunci. Da kin haƙura an zo wannan lokacin ai kin ga da baki zarge ni da laifin wani abu na aikata wani abu ba.
Ba sweetheart, ka fa fi ni hankali da shekaru, ka daina biye ni.
Layi Sara, duk inda kika kai ga da lallamin murya da kwantar da kai da wannan murya da kike kamar mage da ruwa ya daka, wallahi ba zai sa na mance da abin da kika yi min ba. Saboda haka ki ƙyale ni in gama jin takaicin abin da kika yi min. Idan na huce sanda na ga dama na ji ya kamata ni ma in yafe miki sai in yafe miki. Tunda ke ma baki yadda kin mun uzurin har a bincika a gane ni aikata ko ba na aikata ba, sai da kika yi abin da kika ga dama. Ki banni ni ma na aikata abin da na ga dama. Abin da kika yi ne na da nake miki.
To shikenan, gashi ka sha.
Ba fa zan sha wannan lemon ba sai can anjima. In kuma kika ma damun za ki tafi da abinki, ki je ki shanye abinki.
Me yayi zafi? Allah ya huci zuciyanka.
A to. Ya huci zuciyar mu tare. Yanzu za ki ce min wani ya kira ban asiri ba irin roƙarki da ban yi ba.
Nan na riga roƙar ki dan Allah dan Annabi Saratu, kar ki tafi gida. Ki taimaka min, kar ki je ki ga su malam. Kika fice kika tafi, ya san ma ko iya ba su iya su malam din kika faɗa ba, har da wasu raguwar ƙawayen ki kika faɗa da su ci gaba da kallo na da abin. Kika yi yaji, mutum nawa ne suka zo gidan nan? Eh, ba su tarar da ke ba. Ni ba ki ga halin da na shiga ba a lokacin, sai ke ne yanzu da ma ba iya hukuncin da nake miki kenan in zo in kwanta in rabu da ke na shiga harkokina, shine yanzu ke abin yake miki ciwo. To ai a hukunce hukuncen da nake son in miki guda 200 kawai na ɗauko yanzu. Saratu, ai baki ga komai ba. Wallahi duk abin da kika yi min sai na yi miki.
To amma ai kamata ko ba za ka mun magana ba ka shiga cikin ɗaki ka kwanta, da ka zo nan falo ka zo ka kwanta. In wani ya zo ya gan mu ya gan ka fa ya tafi da zance yana magana cewa a falo kake kwana. Gaskiya ni ban ji daɗi.
Ni yau a falo nake da buƙatar in kwanciya ta, nan na fi so, nan nake da buƙatar in yi. Kuma haka na ga daman in yi, babu wanda isa ya ce min ba zan yi ba. Kuma ki sani Saratu, wallahi tallahi ba zan taɓa ƙyale ki abin da kika yi min ɗin nan ba, sai ne miki hukunci daidai da abin da kika yi min. Ni ma na san irin halin da na shiga sanda kika gudu kika bani, kika nemi ki tona min asiri, ki wulaƙanta ni a idon duniya. Sai yanzu kika san bai kamata ba.
Ka yi haƙuri, ni ba haka nake nufi ba.
A to kuma kin zo kin same ni baki gaishe ni ba da safe. Kin tashe ni a firgice. Babu ina kwana, babu iyaka wannan, kawai sai ki hauyi min faɗa, sai ka ce ɗanki da kika ajiye a falon nan.
Ba dan Allah dan Annabi. Ni fa yanzu na sauke girman kaina, ban masifa na, bala'i na da komai, ina baka haƙuri. Kuma wallahi yanzu duk wanda zai zo ya faɗa min magana a kanka, wallahi Allah ba zan yarda ba, ko waye ne. Yanzu ni na yarda da kai.
Daga baya kenan wai an kyauta da karuwa. Sai bayan da kika aikata duk abin da kika aikata tukunna daga baya yanzu kike son lalle mu yi masalaha bayan kawai kwana kwana biyu na rama? Ai ki bari mu yi kwana bakwan nan. Tukunna sai a dawo a daidaita wannan abin da kika yi.
To ai duk kafin lokacin ne, kuma yanzu ina baka haƙuri, na san ka yafe mun a zuciyanka, faɗa min ne kawai ba za ka yi ba.
Ya dama ba gaba nake da ke ba, kawai dai iya abin da kika yi min ne zan rama daidai da abin da kika yi. Eh, saura kuma kwana 5. Saboda haka haka zaki tsaya ki ta karɓan gashin kuma sai bayan kwana 5 tukun sai mu zo teburin masalaha sulhu. Sai mu zauna kowa a faɗa masa laifinsa, sai kuma kowa ya yi ƙoƙarin ya gyara gaba idan irin wannan abin ya taso.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure.